25 Hausa TV ke gabatar muku da shirinsu na musamman mai suna Kalmar So. Kalmar So shiri ne mai gamsarwa. A daidai wannan lokaci zan gabatar da wannan shiri na Kalmar So. Kamar kullum dai, ni ne naku Darakta Bashir G. Sharif da nake gabatar da wannan shiri mai gamsarwa. A yau dai wannan shiri ya karɓi baƙuncin wata baiwa Allah wadda ba zan faɗi sunanta ba, za ku ji sunan daga bakinta.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Firdausi Aminu Isa, zan kasance da ku a cikin wannan shiri a daidai wannan lokacin.
To, Malama Firdausi Aminu, kamar kullum dai kin san cewa wannan shiri, shiri ne wanda yake duba akan al'amura wanda suka shafi soyayya ko kuma al'amura wanda suka shafi kalmar so. Malama Firdausi, ya kike ganin muhimmancin kalmar so, kuma ke a yaya kika ɗauke ta? Zan so a ce kin gaya wa masu kallo da saurare wanda suke faɗin duniya yadda kika fahimci wannan kalma ta so.
To, ai kalmar so abu ne buɗaɗɗe wanda kowa ma ya riga ya san girmansa. Kuma kalmar so kalma ce da mutum da aljan da duk wata halitta suke amfani da shi. Sannan kuma ita kalmar so ai asali ta samu, saboda idan mun lura ai duniyar kanta an halicce ta ne saboda soyayya, saboda son da Allah yake wa Annabi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya halicci duniya. Kaga kuwa kalmar so asali ta samu. Don haka ina kira ga al'umma wannan duniya su ƙara riƙe kalmar so hannu bibbiyu, sannan kuma idan za su yi shi, su yi shi tsakaninsu da Allah.
Alhamdulillah Malama Firdausi Aminu. To, na san cewa masu kallo da saurare sun ji bayananki, amma zan so a ce kin faɗi wasu hanyoyi da ake furta wannan kalma ta so.
Tabbas hanyoyin da ake furta kalmar so yana da yawa, amma bari in baka kaɗan daga cikinsu. Ka gani, namiji zai iya cewa yana son mace, mace za ta iya cewa tana son namiji. Haka zalika uwa za ta iya cewa tana son ɗanta, ɗa zai iya cewa yana son mahaifiyarsa. Kai, hatta da dabbobi za ka ga suna matuƙar ƙaunar junansu, duk da mu ba yarensu muke ji ba. Don haka ina kira ga 'yan uwana maza da mata mu girmama kalmar so, don sai da ita ne ake samun jin daɗin rayuwar duniya.
To, gaskiya Malama Firdausi Aminu, kin yi bayanai wanda na san masu kallo da saurare in suka ji wannan bayanan naki za su gamsu da su 100%. Kalmar so kalma ce mai muhimmanci, kalma ce wadda ta zama ruwan dare gama duniya a ko'ina a cikin kowace al'umma. Don haka haƙiƙanin gaskiya kalmar so in mun riƙe ta hannu bibbiyu, to babu abin da ba za ta samar mana ba. To, Malama Firdausi Aminu, ga shi mun ɗauko zance kuma lokaci ya yi halinsa. Me za ki iya cewa masu kallo da saurare a cikin minti ɗaya?
To, ni dai ina son dukkanin 'yan uwana 'yan Adam domin abokanan halittata ne. Ka gani a nan ma na furta kalmar so, don su ma na san suna furta kalmar so.
To gaskiya Malama Firdausi Aminu, mun gode sosai da kika ba mu lokaci har tsawon waƴannan mintuna muka tattauna da ke, sannan kika yi wa al'ummar duniya bayani a game da kalmar so. Fatanmu Allah ya sa mu ci gaba da furta 'yan uwanmu kalmar so, ba mu furta musu kalmar ƙi ba. Wannan shiri dai kamar yadda kuka sani shiri ne Mallakar tashar G25 Hausa TV Online, kuma shiri ne wanda zai dinga kawo muku labaruka mabambanta wanda suka shafi soyayya. Ni Bashir G. Sharif nake gabatar da shi a kowane lokaci. Kasance da G25 Hausa TV Online a filinsu na Kalmar So. Sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin.